Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Kunnen Kanawa. Shirin da muke karanta muku littafin na ɗan Waire Muhammad Sani Gurshe, Gwanki Shafara. Littafin da hukumar binciken tarihi da kyautata al'adu ta jihar Katsina ta wallafa. Yusuf Mustapha Batsari sunana da nake karanto muku wannan littafi. Sarkin labaran Sarkin Roman Katsina, Alhaji Mustapha Nasiru Batsari da Malam Bashir Lawal Zakka suka ɗauki nauyin kawo muku wannan littafi. A shirinmu da ya gabata kun ji wasu yaƙe-yaƙen Roma, inda kuka ji cewa ƙasa mai albarka wadda take cike maƙil da 'yan adam waɗanda suka haɗa da mayaƙa da malamai da manoma da fatake da sauransu, kuma waɗanda ke zaune a cikin garuruwa da ƙauyuka, sai gashi an waye gari ta fashe, ta koma babu komai sai kufan garuruwa kawai a cikin ƙurgumin daji. Inda a nan ne muka dakata, a halin yanzu kuma za mu ci gaba. Amma duk da haka sauran Rumawan da suka rayu sun yi hijira zuwa wasu wurare da garuruwa. Wasu kuma suka yi ta ƙoƙarin kafa ƙananan garuruwa da suka dinga ba sunaye daban-daban, kamar da yadda aka bayyana a baya cikin wannan babi. Daga cikin manyan gatarawan da suka yi ƙaura kuwa har da Gatari Dukku, ƙanin Abdullahi, wanda ya tafi ya zauna a garin Gwarzo cikin jihar Kano. Shi kuwa Gatari Abdullahi tare da wasu manyan 'ya'yansa da kuma sauran mabiyansa sai suka yi hijira zuwa ƙasar Maraɗi, suka zauna a wani gari Fatutuwa da ke kudancin Madarumfa a dab da birnin Hasau a shekara ta 1842. A lokacin da Gatari Abdullahi yake zaune a Ruma, ya haifi 'ya'ya masu yawa maza da mata. Daga cikinsu akwai manyan baradan yaƙi kamar Abu Ɗan Marafa da Wakaso da Baciri da Dikko da kuma Muhammadu. Muhammadu ɗin nan kuwa shi ne ya sarautar Ɗan Buruntun kafin su yi hijira. Saboda haka Gatari Ruma Abdullahi ya sami shekara 13 yana sarautar ƙasar Ruma, wato tun daga shekara ta 1829 har zuwa cikin 1842, shekarar da ta ruguje. Gatari Abdullahi ya yi shekaru 31 a Fatutuwa. Ya rasu ne a wani wuri da ke tsakanin garin Mabai da Fawwa cikin ƙasar Kankara a shekarar ta 1873 miladiya. A zamanin da Gatari Abdullahi ke bisa gadon sarautar Ruma ne wata rana cikin tafiye-tafiyensa hanya ta bi da shi har zuwa wata karkara da ake kira Kufan Tunku, wadda ke tsakanin birnin Dudu da garin Makera. Yanzu wannan guri yana cikin ƙasar Dutsen Ma kusa da wata ƙorama da ake kira Mishabil, yamma kaɗan daga ƙauyen Kureshi. A yayin da Abdullahi ya isa wannan wuri Kufan Tunku, bai tsaya ko ina ba sai gidan shugaban karkarar wadda ake kira Sarkin Noma Ya Bani. Shi kuwa Sarkin Noma Ya Bani gawurtaccen manomi ne wanda yake da manyan gonaki, dabbobi da dukiya mai tarin yawa. Ana jin cewa Sarkin Noma Ya Bani ya mallaki matan aure kamar guda 100 da 'ya'ya maza da mata masu yawan gaske. Daga cikin 'ya'yan Ya Bani akwai wata budurwa da ake cewa Iya. Ita wannan budurwa fara ce kyakkyawa kuma doguwa. A lokacin da Gatari Abdullahi ya ganta, ya yi sha'awar ya aure ta. Don haka nan take ya bayyana wa Sarkin Noma Ya Bani buƙatarsa. Shi kuma Sarkin Noma Ya Bani bai yi musu ba, ya amince. Shi kenan sai Abdullahi ya sa wannan yariya ta karɓi kalmar shahada ta musulunta, aka sanya mata suna Maryama, sa'an nan kuma aka ɗaura masu aure tare da ita. Bayan da aka ƙara shagalin biki ya tafi da ita gida Ruma. Allah cikin ikonsa da baiwarsa ya yi wannan aure na Maryama Abdullahi albarka, domin kuwa ba a daɗe ba sai Maryama wadda aka fi sani da suna Iya ta haifi ɗa namiji. Aka sanya masa suna Muhammadu Mazadu. Da aka yaye Mazadu, Iya ta sake haihuwar ‘ya mace, aka sanya mata suna Hindatu. A daidai lokacin da aka yaye Hindatu ne ɗan Mari ya ci birnin Ruma. Iya wato matar Gatari Abdullahi da ‘ya'yanta guda biyu Muhammadu Mazadu da Hindatu na daga cikin waɗanda ɗan Mari ya ƙwace ya tafi da su Maraɗi. A can Maraɗin suka zauna har lokacin da suka tare Abdullahi suka koma Fatutuwa, daga bisani suka riske su a Fatutuwar. Gatari Abdullahi da matarsa Iya da sauran iyalinsa da jama'arsa na nan zaune a Fatutuwa. Sai a farkon shekara ta 1856 miladiya Iya ta samu wani ciki. Tun daga lokacin da cikin na ya shige ta kuwa har zuwa lokacin da ya fara girma ya kai wajen wata 7, Iya bata samu zaman lafiya ba. Abin da ke cikin nan nata ya dinga yawan motsi da juye-juye da buge-buge da haure-haure, ya hana mata zama kurum. Haka nan ta zauna yau da lafiya gobe babu. Wani lokacin ma idan abin da ke cikin nan nata ya motsa sai ta ji kamar za ta suma. Wannan ya sanya Iya ta riƙa tunanin watakila ma ‘ya'ya biyu ne ko uku za ta haifa.
A wani lokaci ma har takan gaya wa mijinta cewar wannan cikin dai idan ba tagwaye ne ba, to babu shakka wani gawurtaccen jangwarzo ne. Allah shi kaɗai ne ya barwa kansa sani akan abin da ya halatta a cikin mahaifar Iya. Haka nan dai aka zauna ana jiran abin da zai zo har tsawon watanni 9. A cikin wata na 9 ɗin ne ran nan naƙudar haihuwa ta kama Iya, ba daɗe ba ta haifi namiji. Jawur da shi kuma kyakkyawa. Sa'ar da aka haifi wannan yaro kuwa, Gatari Abdullahi da sauran jama'arsa abokan arzuka na zaune a ƙofar gida. Ko da ya ji irin kukan da wannan jariri yake yi, sai mamaki ya kama shi, kuma ya sakankance cewa lallai wannan sadauki ne Allah ya masa baiwa da shi. Kusan duk cikin 'ya'yan da aka haifa masa bai taɓa jin wani ya yi irin wannan kuka ba. Nan take Gatari Abdullahi ya kara baki ya ce wannan Gurshe ne, wato yana nufin wannan yaro na babban jarumi zai zama a gaba. Aka yi murna mai yawa, mata suka yi ta zuwa suna yi ma Iya barka da arziki. Bayan kwana 7 kuma aka raɗa wannan yaro suna Muhammadu Sani, amma sai aka ci gaba da kiransa da laƙabin da mahaifinsa Abdullahi ya fara kiransa da shi, wato Gurshe. Kamar yadda bayani ya gabata a baya cewa Gatari Abdullahi mutum ne mai tausayi, sa'an nan kuma gashi mafaɗacin gaske, baya wulaƙanta jama'a, sannan kuma shi baya so a rena shi. Mutum ne mai ƙwazo kuma baya yarda da ragwanci da lalaci. Wannan dalili ya sanya duk 'ya'yansa suka yi koyi da shi kuma suka ɗauki hali irin nasa. Wani sashin tarihi ya faɗi cewa musamman ma malamai ke gayyatowa su zo su karantar da 'ya'yansa mazansu da matansu. Idan suka tafi gona noma kuma ba su dawowa sai rana ta faɗi. Idan lokacin bazara ne kuwa yakan tilasta wa maza su tafi su je yawon farauta. Wani lokaci ma shi da kanshi yake tafiya da su daji yana koya musu dabarun yaƙi. A cikin irin wannan yanayi ne Muhammadu Sani Gurshe ya tashi, inda ya samu gwargwadon tarbiyyar kyautatuwar rayuwa daga mahaifinsa. Don kafin a yau Muhammadu Sani Bante ne ya fara nuna wasu irin halaye na jarumtaka. Gashi dai shi ne ƙarami a cikin danginsa, amma fa duk inda za a tafi gona ko farauta ko wani abu makamancin wannan, Gurshe ba yarda a bar shi a gida. Dole da shi ake tafiya. Idan aka je gonar kuwa da wuya ka ga an tsere masa a wajen noma. Haka kuma idan aka je farauta, kafin wani daga cikin yayyansa ko sauran tsararrakinsa ya kashe wani abu, to Gurshe ya kashe zomo 2 ko 3. So da yawa idan aka bi naman daji ya tsere, sauran mutane sukan gaji su ƙyale, amma Gurshe duk inda naman dajin nan ya shiga sai ya bi shi ya kamo shi. A duk lokacin da suka fita farauta, to tun a can dajin Gurshe ke gasa nasa nama ya taho da shi gida. Da ya iso kuwa ba wadda zai fara miƙawa sai mahaifiyarsa Iya. Wani lokaci ma da hannunsa yake sanya mata naman a baki, ita kuwa tana cinyewa. A lokacin da Gurshe ya tasa ya fara zama saurayi kuwa, don tsararrakinsa babu mai iya tarar gabansa. Kai ba abokansa kaɗai ba, har ma waɗanda suka girme shi shakkar faɗa masa suke yi. Idan aka fara wasan kokuwa da dambe, duk wanda Gurshe ya kama, to sai ya ga ƙiyarsa ƙasa. Kai sai da ta kai ma babu inda labarin wannan yaro bai je ba a duk garuruwa da ƙauyuka da ke kusa da Batutuwa. Gurshe yakan ɗebi yara, abokansa, musamman su tafi wani gari ko ƙauye su takali faɗa, su ruga bayan gari. Idan an biyo su kuma sai su tsaya a yi ta ta kulki har sai sun kori abokan gabansu. Haka kuma Allah ya wa wannan saurayi Gurshe baiwa ta iya zama. Idan ya ɗauki bakan danƙo ya tafi yawon harbi, to duk inda ya hara da wuya ya kuskure shi. Ita kuwa jifa da sanda ko dutse ko tsangaro abu ne mai sauƙi yake a gurin Gurshe, domin kuwa duk abin da ya jefa ko tsuntsu ko dabba ko mutum, muddin dai jifan nan ta same shi to sai ya faɗi. Saboda iya zaman nan da zafin hannun da Allah ya bashi, abokansa da sauran jama'a suke tunanin cewa lallai ƙashi ɗaya ke gare shi saboda baiwar da Allah ya ba Gurshe. Mahaifinsa Abdullahi ya tashi tsaye ya duƙufa wajen shirya shi ta fannin kariya, ya dinga nema masa taimako daga malamai da sauran masu ba da magunguna. Kasancewa Abdullahi mayaƙi, ya riƙa shiga daji da kansa yana ɗibo saƙe-saƙe yana haɗa Gurshen magunguna kamar na kau da bara da kaskaifi da sagau da ɗauri da tauri da sauransu. Ba wani abu ya sa Abdullahi ya yi ta faman nema wa ɗansa magunguna ba illa don ya kare shi daga sharrin bakin mutane da abokan gaba. Shi kuwa Gurshe duk waɗannan abubuwa da mahaifinsa Abdullahi ya ta bashi bai taɓa kulawa da su ba. Ya san shi dai wannan ƙarfi da sadaukantaka Allah ne ya bashi su, kuma shi ne zai taimake shi ya kuma kare shi daga dukkan wani sharri. Haka ya ta tafiya don Abdullahi na lallashin Gurshe don ya bashi taimako har ya gaji ya watsar. A A daidai lokacin da Gurshe ke tsakiyar ƙuruciyarsa, a can kuwa birnin Maraɗi al'amuran mulki duk sun taɓarɓare har ta kai ga an yi canjin shugabanci. Abin da ya jawo haka kuwa shine duk sarakunan da suka hau gadon sarauta bayan mutuwar Ɗan Mari, irin su Binoni daga shekarar 1843 zuwa shekarar 1848, da ma Ɗan Mahede daga shekarar 1848 zuwa shekarar 1851, da ma Ɗan Baura wanda ya mulki daga shekarar 1851 zuwa shekarar 1853, duk ba wasu jarumai ne ba. Sannan gashi kuma su Katsinawan Maraɗi jikokin Korau babu abin da suke so sai su koma gidan Korau. Wannan hali da suka shiga na rashin yin kataɓus ta sa bayan rasuwan Ɗan Baura, masu zaɓen sarki suka naɗa shahararren mayaƙin nan Abdurrahman Ɗan Baskore Ɗan Daura a shekara ta 1853. Shi kuwa da hawansa ya shiga tara rundunar yaƙi da nufin ya zo ya ci Katsina. Ya yi ta kawo hari Katsina. Ana cikin wannan hali ne labarin ɗan saurayin nan Gurshe ya je ga kunnen Ɗan Baskore. Ko da sarki ya samu wannan labarin, dama irin abin da yake so kenan, nan da nan ya shirya ya tashi bai zame ko ina ba sai Fatutuwa. Ya je ya samu Gatari Abdullahi ya gaya masa irin buƙatar da yake da ita, kuma ya roƙe shi da ya taimaka masa da mayaƙa. Dama shi dai sadauki a koda yaushe sadauki ne. Don tsufa ko nakasa ko shiga cikin wani hali ba su sanya jarumtakarsa ta dakushe. Irin wannan hali ne ya auku ga Gatari Abdullahi. Gashi dai ya fara tsufa, amma ko da ya ji niyyar Ɗan Baskore sai zuciyar maza ta motsa, tsimi da dauri suka tashi. Nan take Gatari Abdullahi ya amshi wannan goron yaƙi na Ɗan Baskore. Ya tara masa samari masu jini a jika da sauran barade, cikin har da Muhammadu Sani Gurshe. A wannan lokaci kuwa shi Gurshe shekarunsa na haihuwa duka ba su wuce 14 ba. Shi kenan su Gurshe suka shiga cikin rundunar yaƙin Ɗan Baskore, ko da yake ba a tafiya fagen yaƙi da su kasancewa su yara. Amma duk da haka su ne ake aikawa su je su zauna a kan iyakar ƙasa suna yin dako, da sun hango ko kuma sun samu labarin abokan gaba sai su rugo su je su faɗa wa uwar yaƙi. Gatari Abdullahi ya yi ta lura da abubuwan da ke faruwa kuma ya riƙa yin la'akari da nasarorin da Ɗan Baskore ke samu a fagen yaƙi da Katsina. Wannan abu ya burge shi har ya fara tunanin shiga cikin ƙungiyar Ɗan Baskore. Kai daga ƙarshe dai ya haɗa hannu da sarki aka yi ta fafata yaƙi. Ba wani abu ya sa Gatari Abdullahi ya goyi bayan Ɗan Baskore ba, wataƙila sai don kwaɗayin komawa bisa gadon sarauta. Domin kuwa yana hangen muddin Ɗan Baskore ya samu galaba a kan sarakunan Fulanin Katsina, to babu shakka shi zai iya komawa ƙasarsa ta haihuwa Ruma ya ci gaba da yin sarauta. Akwai wata rana wadda Muhammadu Gurshe ya tafi Ummadau wajen wasu danginsa da ke zaune a can. A kan hanyarsa ta komawa Fatutawa ya biyo ta birnin Katsina, yana isuwa wani fili da ke yamma da ƙofar 'yan ɗaka, sai ya hangi wani mutum a wajen ganuwa shi kaɗai yana zaune ya dubi gabas. To abin ga da ƙuruciyar yaro, ko da Gurshe ya ga wannan mutum zaune sai ya niyyar ya je ya kashe shi. Alhali kuwa bai san ko wane ne ba. Yana isa kusa da mutumin nan ya tsaya ya kalle shi da kyau. Sa'an nan ya taka masa tsawa ya ce, "Kai, kai, kai," har sau uku. Shi kuwa wannan mutumi ko ɗaga kai ya dubi Gurshe bai ba. Ganin haka Gurshe ya zabura zai daka wa mutumin nan mashi, amma lokacin da ya ɗaga hannunsa sama hannun ya sage, mashin kuma ya faɗi ƙasa. Ko da ganin haka mutumin nan ya juyo ya kalli Gurshe ya ce, "Kai yaro, baka san ko ni wane ne ba?" Ya ce, "Eh, ban sani ba." Shi ko ya ce, "To ni ne Goje, kuma ka je na yafe maka. Amma daga yau kada ka kuskura ka ƙara yin irin wannan wautar." Shi kenan sai Gurshe ya faɗi yana makarkata, ya yi godiya, sa'an nan ya wuce ya tafi gida Fatutuwa, sai dai hannu a sagale. Da isarsa gida ya shaida wa mahaifinsa da sauran jama'a abin da ya faru. Da jin haka suka yi ta masa dariya. Daga bisani kuma suka yi ta masa barka da arziki suna cewa, "Ka yi arziki, da Goje ya ga dama, to da sai dai wani ba kai ba." Shi kenan hannu kuma sai ya kumbura, ya yi sunƙum, ya yi ta masa ciwo. Dole Gurshe ya zauna a gidan ya yi ta jinya har na tsawon lokaci, fiye da wata ɗaya. Ana ta shafa masa magani, sa'an nan hannun ya warke. Tun daga wannan abu da ya faru kuwa, sai ƙauna da soyayya ta shiga tsakanin Gurshe da Goje, wadda ta ɗaure har zuwa ga 'ya'ya da jikoki. Ba wani abu ya sa Goje ya ƙyale Gurshe ba wataƙila sai don ganin cewa yaron ba shi da tsoro. Kuma a wannan lokaci da ake fama da yaƙe-yaƙe tsakanin al'umma iri-iri, samari marasa tsoro ake nema don a haɗa rundunar yaƙi da su. Shi kuwa Goje yana ɗaya daga cikin manyan jaruman ƙasar Katsina.
Ya yi sarautar Iyan Katsina kuma hakimin Mashi a shekara ta 1903. Ya rasu a cikin shekara ta 1904. Ya haifi 'ya'ya da yawa, wasu daga cikinsu kuwa duk sai suka zama manya-manyan baradan yaƙi kamar Iya Abdu na Dabo. Iya na Dabo kuwa shine ya haifi Sarkin Fawwa Nuhu daga shekarar 1915 zuwa shekarar 1943, da Makaman Ɗanja Iya Labaran, wanda aka haifa daga shekarar 1913 zuwa shekarar 1953. Shi kuma Makaman Ɗanja Labaran babban amini ne kuma masoyin Gurshe, don kuwa daga bisani sai da ta kai ma Gurshe na son Labaran kamar yadda yake son ɗan da ya haifa. Gatari Abdullahi da 'ya'yansa da sauran mabiyansa na nan zaune a Fatutuwa. Wata rana a wani lokaci cikin shekara ta 1873 ya yi nufin fita yaƙi ƙasashen kudu, ya shirya rundunarsa tsaf, sa'an nan ya dirƙaƙo ya yo kudu ya ratsa ta ƙasar Katsina. Bai tsaya a nan ba, ya wuce har ya shiga ƙasar Gwari. Ya kai su mame a wurare da dama, aka kamo bayi da sauran ganimar yaƙi mai yawa. A cikin rundunar yaƙin nan kuma har da Muhammadu Gurshe, kuma wannan fita da aka yi ita ce fitarsa ta farko zuwa wata ƙasa da nufin yaƙi, kuma wannan yaƙin da aka yi shi ne yaƙin Muhammadu Gurshe na farko a duniya. A wannan sumame da aka yi, Gurshe ya nuna bajinta da ƙwazo da jarumtaka ƙwarai da gaske, yadda ya baiwa kowa mamaki a cikin rundunar Gatari Abdullahi. Da suka gama abin da suke a ƙasar Gwari, suka taso suka shiga ƙasar Zazzau, suka kai wani farmakin a garin Ɗan Mai Gauta da Kudan. A nan ma suka samu ganimar yaƙi mai yawa. Da suka gama laƙume waɗannan ƙauyuka, Gatari Abdullahi ya yi nufin komowa Fatutuwa. Suka taso suka taho, suna cikin tafiya kwana a tashi har suka isa a wani wuri a daidai bakin gaɓar gulbin Gagare tsakanin garin Fawwa da Mabai cikin ƙasar Kankara. A lokacin da suka iso wannan wuri, suka yada zango a nan, aka kwance bayi da dawaki, aka basa suna hutawa. Sa'an nan aka dafa abinci aka ci. Da dare ya kuma sai aka gauce da nishaɗi irin na mayaƙan da suka yi nasara. Daga cikin abubuwan da aka samu na ganimar yaƙi kuwa har da wani ingarman doki mai kyau ƙwarai wanda Gatari Abdullahi yake so ainun da gaske. Da jama'a suka gaji da nishaɗi kuwa, kowa ya je ya samu guri ya kwanta. Can da tsakar dare sai uban tafiya Gatari Abdullahi ya tashi ya riƙa yawo yana duba sansaninsa. Yana cikin wannan yawo har ya kawo daidai wurin da dokin na yake ɗaure. Shi kuwa dokin ko da ya ji motsin mutum kuma sai ya lura a mutumin nan wurinsa yake dosowa. Sai ya firgita ya riƙa yin tsalle yana harbe-harbe. A lokacin da yake yin waɗannan harbe-harben da itacen turken da aka ɗaure shi a jikinsa ya karye. A daidai wannan lokaci kuma shi Gatari Abdullahi har ya kawo kusa da wurin, yana ƙoƙarin ya kama dokin. To abinka da dare ga kuma duhu kuma babu fitila. Gatari Abdullahi bai lura da iccen ya karye ba, sai ya faɗa masa nan take tsittsigen itacen nan ya soke shi a cinya har ya gutsire a ciki. Nan take yawa Gatari Abdullahi mummunan rauni. Jini kuwa ya yi ta zuba babu ƙyaƙƙyaftawa. Daga nan haka ya je duk ya tada ‘ya'yansa da sauran maƙarrabansa, aka je aka ɗauko matsefata, aka sa wuƙa aka reɗe fatar, aka sa matsefatan nan da nufin a fidda itacen da ya karye cikin tsoka. Amma duk lokacin da aka kama gutsuren itacen nan za a cire, sai sake gutsurewa. Haka aka yi ta fama tun tsakar dare har wajajen asubahi. Ashe dai wannan abu magamin ajali ne. Da Gatari Abdullahi ya lura da haka, ya kaɗa baki ya ce wa manyan ‘ya'yansa da muƙarrabansa, idan na rasu a rufe ni a nan wurin. Sa'an nan kuma ya ce, daga yau na naɗa Gurshe a matsayin shugaban wannan runduna tawa, kuma duk mai son ya isa gida lami lafiya to ya bi Gurshe, wanda kuma duk bai yi aiki da wannan wasiya tawa ba to ya kuka da abin da zai same shi. Ƙara wannan wasiya ke da wuya, Gatari Abdullahi ya kwanta, ya rasu, aka yi masa wanka da sutura, sa'an nan aka rufe shi. Da aka gama wannan, sai sauran manyan tafiyar suka zauna suka fara yin shawarwarin abin da za su yi, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Wasu suka ce suna mamakin yadda Gatari Abdullahi zai zaɓi ɗan yaro ya ba shi shugabanci, alhali ga manya aure. Wasu kuma suka ƙeƙeshe ƙasa suka ce su faufau ba za su bi Gurshe a matsayin shugabansu ba. Ai fa nan take sai runduna ta rarraba, wasu suka haƙura suka bi Gurshe, wasu kuwa duk sai suka kama gabansu. To a lokacin da waɗannan mutane ke ta cece kuce a tsakaninsu, ashe wani maharbi na nan ya ɓoye bisa itace yana kallon su. Ko da ya ga duk an watse, Sai ya sauko ya sulale, ya je ya faɗa wa shugabannin Fawwa, ya ce wannan mayaƙin nan mai kamo bayi daga ƙasar Gwari ya rasu. Da jin haka mutanen Fawwa suka shirya da makamansu suka je duk suka faɗa wa sauran jama'ar da suka ƙi bin Gurshe. Aka kashe na kashewa, aka kama na kamawa, wasu kuma suka tsere da ƙyar. Sa'ad da wannan abu ya faru kuwa, shi Gurshe da sauran waɗanda suka bi shi sun riga sun yi nisa, suka yi ta tafiya abinsu, babu wanda ya tare su har suka isa gida Fatutuwa. Su kuwa sauran mutanen da suka tsere su ne suka je suka zauna a wasu garuruwa na ƙasar Zazzau irin su Giwa. Har yanzu akwai zuri'ar waɗannan Rumawa a ƙasar Giwa da wasu garuruwa na ƙasar Zazzau. Shi kuwa Gurshe da isarsa gida sai ya faɗa wa sauran dangi labarin rasuwar Gatari Abdullahi da kuma duk abin da ya faru a rundunar yaƙi. Aka yi ta zuwa ana yi masa gaisuwa da jaje da murnar dawowarsu gida. A nan ma wasu suka yi ta mamakin yadda Gatari Abdullahi ya ɗauki Gurshe ya ba shi shugabancin babban ƙungiyar yaƙi. Amma wasu masu kaifin hankali daga cikinsu suka riƙa cewa wataƙila Gatari Abdullahi ya yi hakan ne saboda hangen Gurshe sadauki ne, kuma wata rana zai shahara a cikin duniya. A haka aka zauna, wasu na yin biyayya ga Gurshe, wasu na nuna masa tsaurin kai. Waɗannan abubuwa kuwa duk sun faru ne lokacin da Muhammadu Gurshe na shekara 17 da haihuwa. Ba a daɗe ba Gurshe ya fara fita yaƙi, yana kai sumame. Tun yana tafiya shi ɗaya, a kwana a tashi ya fara tafiya da wasu abokansa da kuma wasu barade masu sha'awa. Yana cikin wannan hali ne wata rana ya haɗu da wata budurwa Barumaya, da ganinta kuwa ya ji babu wadda yake so da aure sai ita. Nan da nan ya aika aka je aka fara maganar aure a wajen iyayenta. Mahaifin wannan yarinya ya amince aka ɗaura aure. Aka yi biki tare da shagali mai yawa. Ba a daɗe ba suka haifi ɗa namiji, aka sanya masa suna Abubakar. Wannan abu kuwa ya faru ne a tsakanin shekara ta 1873 zuwa shekara ta 1875. Cikin lokaci ƙanƙani labarin wannan matashin barde ya fara bazuwa ko'ina, gabas da yamma, kudu da arewa a cikin ƙasar Maraɗi da Sokoto da Zamfara da Katsina, kai har ma da ƙasar Kano. Rumawa kuwa da suke zaune a wurare daban-daban suka yi ta murna, suna tsalle suna godiya ga Allah da ya fidda wani bardan kuma daga cikin zuri'arsu. Bayan rasuwar Gatari Abdullahi da shekara 2, ran nan gawurtaccen gwarzon nan wato sarkin Katsinan Maraɗi Ɗan Baskore ya kwanta ya rasu a shekara ta 1875. Kuma a daidai wannan lokaci ne Gurshe ya fara zama barde sosai, banda jarumtakar yaƙi da sauran abubuwa, hatta sadaukantaka da dattijantaka duk a wannan lokaci suka fara bayyana a cikin halayen Gurshe. Musamman yake tafiya daga Fatutuwa ya nufi Zurmi da Moriki da Ummadau da Zakka, yana sada zumunta a tsakanin danginsa da sauran Rumawan da ke zaune a waɗannan wurare. Kamar yadda aka nuna a baya, lokacin da aka ci Ruma, gari ya fashe, sai mutane suka fantsama a cikin garuruwa. Gatari Dikko na ɗaya daga cikin 'ya'yan Gatari Faskari waɗanda suka yi ƙaura. Da ya bar Ruma sai ya nufi ƙasar Kano, inda ya je ya zauna a garin Gwarzo. Yana nan a Gwarzo har aka bashi wata sarauta, kuma ya zama ɗan majalisar hakimin Gwarzo. Duk da yake ya bar ƙasar haihuwarsa, amma ba a daina yin hulɗar zumunci a tsakaninsa da sauran danginsa da ke Fatutuwa da Zurmi da Moriki da Dumburin da Ummadau da sauransu ba. Ya yi ta samun labarin abin da Gurshe ke ciki na jarumtakar da yake nuna a fagen yaƙi da sauran al'amura. A lokacin da Kano ta shiga rikici tsakaninta da Damagaran, sai Dikko ya tashi ya tafi wurin hakimin Gwarzo ya gaishe shi. Sa'an ya kaɗa baki ya ce masa, "Ni ina da wani ɗa jarumi wanda baya ba ɗan mace baya, kuma a fagen yaƙi kamar doki 20 zuwa 30 duk yana iya maishe su baya." Ya ce yana so hakimi ya je ya shaida wa sarkin Kano haka, idan sarki yana da buƙatarsa kuma ya yarda, sai a je a zo da shi. Ko da jin wannan magana, hakimi ya ɗaura wa dokinsa sirdi ya hau, bai zame ko ina ba sai birnin Kano. Ya isa ya faɗi ya gaisuwa, daga nan ya shaida wa sarki dukkan abin da Dikko ya faɗi. Nan take sarki ya ce wa wannan hakimi ya koma ya zo da Dikko. Hakimi ya koma Gwarzo ya taho da Dikko. Da isan su fara sai Gatari Dikko ya faɗi ya yi gaisuwa wurin sarki. Sarki ya tambaye shi ya ce, "Ka ce kana da ɗan uwa jarumi?" Dikko ya ce, "Eh, Allah ya baka nasara." Sarki ya ce, "Ka ce yana iya mai da doki 20 zuwa 30 baya?" Dikko ya ce, "Ya, haka nan ne." Sarki ya tambaye shi ya ce, "To ina yake?" Dikko ya amsa ya ce, "Yana Katsina, sai dai kuma ba a cikin birnin Katsina yake zaune ba.
Yana a wani gari da ake cewa Batutawa da ke kusa da birnin Maraɗi. A can ɗin ma ba a zaune yake wuri ɗaya ba, domin kuwa yana yawon yaƙe-yaƙe ne. Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ya umarci Dikko da ya ƙoƙari ya kawo ɗan nan nasa Kano. Dikko ya ce to, suka yi godiya shi da hakimi suka taso suka komo gida Gwarzo. Masu sauraro, nan za mu dakata a cikin wannan shiri na yau, sai a shirinmu na gaba za mu ci gaba da karatun littafi na ɗan Were Muhammadu Sani Gurshi, Gwanki Shabara, littafin da hukumar binciken tarihi da kyautata al'adu ta jihar Katsina ta wallafa. Sarkin labaran Sarkin Roman Katsina Alhaji Mustapha Nasiru Batsari da Malam Bashir Lawal Zakka suka ɗauki nauyin kawo muku wannan littafi. Yusuf Mustapha Batsari da na karanta nake cewa mu haɗu.